بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan wata ‘yar taƙaitacciyar nasiha ce ko saƙo da nake so in banka ta zuwa ga iyayenmu malamai da kuma ‘yan uwana ɗaliban ilimi, sannan kuma zuwa ga ‘yan uwa da ake harkar social media da su a cikin wannan tafiya ta sunna a wannan ƙasa ta mu Najeriya da kuma ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu. Da farko, jan hankali na ga malamai shine mu ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kada wato kiyayya ko kuma gaba ko adawa da ke tsakaninmu da wasu mutane ya sanya mu yin adalci a kansu a duk sanda muka tashi za mu yi magana da ya shafi waɗannan mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu yi adalci domin adalcin shi ne fi dacewa da tsoron Allah. Abin da ya sa na faɗi wannan magana a haka, galibi malamai sukan ɗauki maganganu wani lokaci su riƙa tattauna ta wanda ba su da cikakkiyar hujja a kanta. Ba zan yi magana ne game da abin da ya shafi matsalan da ake ciki a ƙasar nan na abin da ya faru da Kwankwaso ba. A duk matsalan da malamai za su yi magana a kanta, idan al'amari ne wanda ya shafi wani a shakhsiyan shi shi kaɗai, yana da kyau kafin malami ya zo masallaci ko mumbari ya yi maganan shi, ya yaɗa ta ta shiga duniya, ya tabbatar da ya samu hujja gamsasshiya cewa mutumin nan da yake so ya magana a kan shi, abin nan da yake so ya faɗa, tabbas mutumin nan ya aikata. Domin in ba haka ba, wani lokaci ana samun akasi, daga yin wa'azi sai kuma a koma kai ne kake bukatan a maka wa'azi. Misali game da wannan, na ga karatun wani malami kwanan nan wanda shekaran jiya na gani, ina kyautata zaton daga garin Kano yake, ya yi magana game da Adam Zango, shahararren ɗan wasan Hausa, wanda ya faɗi maganganu wanda duk mutumin da ya ji waɗannan maganganun babu shakka sai ya ji ya ƙara gabatan Adam Zango a cikin zuciyarsa. To amma abin da ya bani tsoro shine sai gashi Adam Zango ɗin ya fito kafan watsa labaru yau, na gan shi a cikin Facebook yana bayani a shafin shi, sai da ya ɗauki Alƙur'ani ya riƙe, ya ce ya rantse da Allah wanda ya saukar da wannan Alƙur'ani, duk abin da malamin nan ya faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To kun ga babu shakka irin wannan idan yana faruwa, a ce malami ya zo masallaci ya tara mutane ya magana, a samu mutum kuma irin Adam Zango ya zo ya ɗaga Alƙur'ani ya ce ya rantse da Allah wannan ƙarya ne aka mishi. To kaga kenan kila source ɗin da aka bi wurin samar da maganan ba a bi source ɗin da ya dace a bi ba. Wani lokaci muna la'akari da social media, za ka shiga shafin mutum na Facebook ko na Twitter ko ma na wanne ne, ka je ka ga abin da aka rubuta a madadin shi, ka ce shi ya rubuta. To akwai matsala a yanzu. Teknolojin zamani ya wuce wannan. Mutum na iya shiga cikin shafin ka, ka sani ko baka sani ba, ya yi wata magana wadda za ta yaɗu, kafin ka farga al'amarin ya riga ya nisa. Da haka shawarar da nake badawa, duk abin da ake ganin wani ya aikata, matuƙar musulmi ne ɗan uwanmu, yana da haƙƙin nasiha kanmu. Malamai su riƙa neman lambobin wayan waɗannan mutane, ana kiransu, ana tambayansu, mun ji bayani iri kaza, iri kaza, da gaske ku kuka faɗa? In suka tabbatar da su suka faɗa, sai a musu wa'azi, a nasihantar da su, a tunasar da su Allah. Ba mamaki ba sai an kai ga zuwa masallaci a zuwa musu tiraren tsiya ba, tunda waɗannan mutane ƴan uwanmu ne. Fatanmu da burinmu shine Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. To galibi ana samun irin wannan zamiyan wanda ke faruwa a tsakankanin malamai. Malami ya zo yana magana game da wani wanda magana ce ta ɓatanci, wanda kuma a zahiri kaga abin ba haka take ba. Sannan su kuma ƴan uwana ɗalibai, wato galibi mu ke ɗauko maganganu wasu lokuta muke kawo malamai. Mu ji tsoron Allah, mu san irin maganganun da za mu riƙa kawo ma malamanmu suna yaɗawa, domin wani lokaci yadda da mu da malaman suka yi shi ke sa idan muka kawo musu magana sai su ga magana ai sadakallahu azim, ba ta da bukatan sai an yi bincike, wanda musulunci kuma ba haka take ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Duk sanda za a zo muku da zance wanda ya shafi suka ko ɓatanci ga wani, ku yi bincike. Idan har lalle kana so sai ka zo masallaci cikin ɗalibai ko a mumbarin wa'azinka ka yi maganan wani, to ka ji tsoron Allah, ka tabbatar da abin nan da za ka faɗa kana da cikakkiyar hujja a kai kafin ka faɗe shi. Domin in aka yi wasa, kai kai wa'azi kuma gobe kiyama a zo a tsayi da kai da wannan bawan Allah ana ƙoƙarin ɗiban ladanka a bashi. Sannan nasiha na uku zuwa ga 'yan social media, tsakani.
Da Allah, yan uwanmu da suke wannan aiki na social media suna ƙoƙari, sun cancanci ayaba musu, amma wani lokaci su ne suke zuga malaman har wato suke kai su ga yin ko faɗin abin da bai kamata su faɗa ba. Ko wani lokaci malami ya yi dogon bayani a karatu wanda ya yi maganganu a gaba da bayan wannan maganar da za a ɗauko, sai a ɗauko maganar da ya ƙunshi ta da ƙura kawai. Malami ya tada ƙura, sai a ɗauko ta ita kaɗai wannan tada ƙuran sai a ɗora ma duniya, wanda ba su ɗauko sauran alkhairan da ya yi ba. Akwai malaman da a midiya za ka riƙa ganin iya bayanansu da minti 1 2 wanda ya shafi tada ƙura ne. Ba za ka taɓa jin karatunsu da aka ɗauko daga farko inna alhamdulillah har zuwa subhanakallahumma. Wanda wannan ba daidai ba ne. Yan social media, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu ɗauko, mu ɗauko abin da zai zama alkhairi a cikin mu, ba abin da zai tada ƙura ba. Wani riba ka ci idan ka ɗauko bayanin da wani malami ya na cin mutuncin wani? Wani riba ka ci idan ka ɗauko bayanin da wani malami ya yi domin ɓata mutuncin wani ko kuma lalata martaban wani? Wannan duk ba riba a cikin shi. Abin da nake tsammanin za ka yi ka samu riba shine ka ɗauko bayanin da wani malami ya yi wanda ya shafi shiryar da al'umma, wanda ya shafi wa'azantar da su, wanda ya shafi faɗakar da su. Wannan kai kanka sai ka fi ji a zuciyarka kayi aikin Allah. Da haka mu riƙa tantance abin da za mu riƙa ɗauka da abin da za mu riƙa watsawa. Yana da kyau wani lokaci na aka ɗauki karatu a matsaya ya editing. Idan aka ga bayanin da bai dace ba a sake ta, a editing a cire ta, domin da mu ji kunya a gobe kiyama kuma mu ji kunya a nan gidan duniya. Ka faɗi magana ka kasa kare ta a nan, kuma ka je lahira ta zama maka matsala. Haka wannan shine takaitaccen nasiha na ga ƴan uwana almajirai da kuma wato iyayenmu malamai. Da fatan nasihan zai kai kunnen waɗanda ya kamata a ce sun amfana da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.